Bar ki ba, ƙaunar kina jikina, komai wuya da rintsi kina cikin zuciya ta ya Aisha. Ƙauna da so nake wanda ba iyaka da adadi. Komai ya faru ke ce, to kar ke bar ni domin rashin ki zai sa na sha wuya Aisha. In kyawa ke bida, kyawun hali kama, ban ce da yar da za ta yi ke ba komai ce biya. Kuri na zagaya, arewa na bincika, gabas da yamma na rasa yar da za ta yi Aisha. Da za ki so ni da na warke, idan na damuwa kin wanke, farin ciki nake in na ji sunan ki Aisha. Mai so yake bida, kulawa da lokaci, kowa ya samu wanda ya bashi ba za ya bar shi ba. Ƙauna ruwan jiki, so garkuwar jiki, inda da so hakika Aisha ba zan guje ki ba. In gane ni da ke, zanzan magarkuwa, na yarda rayuwata ta zama fansa ga Aisha. Ban ga wani tasiri ba na murmushi idan har baki, kamar a ce duhu ba haske haka zan zama in babu ke muradin raina. Idan so ya zama cuta, haƙuri zai yi maganin sa wannan batun ban aminta ba. Maganin sanki Aisha shine a bani ke, in aka bani ke to zuciya za ta wasake. Ke bara ma na fayyace, in ba ki so ni ba, in ba a bani ke ba ki tabbata za na haukace. Rinsi bakar wuya ba za su sa in guje ki ba. Ban ga wani tasiri ba na murmushi idan har baki, kamar a ce duhu ba haske haka zan zama in babu ke muradin raina. Idan so ya zama cuta, haƙuri zai yi maganin sa wannan batun ban aminta ba.